Wannan rana abu na farko kenan. Abu na biyu, sannan kuma mu nuna mazalumiya da aka yi ma wannan jagora na wannan tafiya, ba siɗi ba saɗaɗa, bai taka ba, bai zubar ba a ƙa'idar constitution na wannan ƙasa, tsawon shekara 6 yana tsare a bisa zalunci. Sannan abu na uku kuma, mu ƙara fito da manufanmu ta cewa ba mu yarda da zaluncin da gwamnatin Buhari take yi ma malam ba da almajiransa a taƙaice, da kuma zaluncin da yake yi ma ainihin 'yan ƙasa gaba ɗaya wanda ya keta dokar wannan ƙasa. Saboda haka, ba da ɓata lokaci ba, insha Allah zan miƙa abin magana a hannun ainihin Malam Shehu Usman Dalhatu Karkarku, wanda shi ne zai yi comment na ƙarshe a wannan tsayuwa tamu. Muna fata Allah ya buɗe ƙirjinsa ya yassare masa abin da zai faɗa cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci. Free, free Zakzaky! Zama saboda ainihin sahun ƙarshe bai fito ba, akwai ainihin haɗuwa wacce ainihin za a yi jawabi akan wannan abubuwa guda biyu, haihuwar al-Imam al-Hujja ajjalallahu farajahu sharif da kuma ainihin haihuwa ta Sayyid Zakzaky hafizahullah a nan sabuwar markaz, insha Allah da ƙarfe 4. Akramaka Allah, tafaddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله.
Masu fastoci na baya sun kada su bar su a yawan sanya zamana yawan kada su bar su a ƙasa, insha Allah.
To, yadda bayani ya gabata dangane da abin da ya hudo mu shine wannan abubuwan guda uku. Ƙari bisa wannan, sanannen abu ne lokacin zalunci. Ta yadda duk inda ka gitta, duk inda ka gitta abin da za ka gani shi ne. Abin da ya fito wani abubuwa guda uku ne ko huɗu. Cewa da farko al'umma su sani cewa yau ne 15 ga watan Sha'ban, wanda ita al'umma kamar ba ta sani ba, amma dai su malamai da ilimi ba tare da bambancin wata mazhaba ba dangane da haihuwar Imam Mahdi salamullahi alaihi wa ajjala farajahu sharif, yau ne 15 ga watan Sha'ban. Sannan kuma wannan rana ba ta ɓuya ma al'umma ba, duk da cewa akwai da'awa ta rushe wannan magana ɗin cewa ba ta asali ma, shi ma imam ɗin ma ba shi kwata-kwata. To wannan babban kuskure ne ka ce babu ainihin wato jagoran addini ko hujjar Allah a cikin al'umma, babban kuskure ne. Domin kana cewa kenan Allah maɗaukakin sarki ya bar wannan al'umma ba ta da wani jagora, babu wata hujjar Allah akan wannan al'umma ɗin. To idan kana da wannan tunanin, to lalle ka gwada cewa Allah ta'ala ya gaza. Wannan al'ummar duniyan baki ɗaya Allah ta'ala ya bata ba ta da jagora. Lalle ko ka yi kuskure, babban kuskure ne wannan. To daga dole ka yarda a kowane lokaci, a kowane zamani, Allah ta'ala yana da hujjarsa a cikin al'umma. Zaunanne ne, kuma in ka duba tarihi haka za ka gani. Kowane zamani Allah ta'ala kan tayar da annabi ya zama shine hujjar Allah a cikin wannan al'umma ɗin. To daga yanzu idan ka tambayi kanka ko ka tambayi su wannan malaman masu cewa ba wannan hujja ɗin, to in ka tambaye su yanzu mene, wane ne hujjar Allah a cikin al'ummarsa? Wane ne? Kaga sai ka ce, in ka ce babu, to gaskiya ka yi wa Allah ke, kuma ka nuna Allah ta'ala ya gaza a wannan ɓangaren. To kuma dole ka yarda. To wannan mu alhamdulillah mu mun yarda. To Allah ta'ala a kowane zamani yana da hujja cikin al'umma wanda zai tambayi al'umma, shin hujja ta bata zo muku ba? Ta ce eh. Saboda haka abin da ke na shi al'umma su je su bincika su gano shin wannan imamin da 'yan Shi'a suke cewa akwai shi, shin akwai shi da gaske ko babu shi? Ka je ka duba littattafanka da mazhabarka, za ka gani, tabbas za ka gani.
Wannan rana ɗin har yanzu ita ce ta yi daidai da ranar haihuwar shugabanmu, a jagoranmu zuwa ga tafarkin Allah maɗaukakin sarki, kuma a kowane janibi ma. Muna fatan Allah ta'ala ƙara masa rahama, kuma yau ne ya cika shekara 70 da haihuwa. Kuma waɗannan shekaru nasa sun yi albarka. Sun yi albarka ba a cikinmu kawai ba, hatta ma su ma mahukunta wannan bawan Allah albarka ne. Bari ba mu ɗan wani abu kaɗan wanda su mahukunta suke yi. Wato sai su nemo wani mugu, mugu, maƙiyin ƴan uwa, maƙiyin addini, sai su haɗa shi da malam a matsayin wanda zai riƙa kula da shi, wanda ba da tsaro da tsaro. Amma kafin wata ɗaya wannan mutumin ya juya, aƙalla in ma bai zama ɗan uwa ba, to ya fara sassauci, ya yi laushi ƙarin gaske dangane da wannan addini. To idan suka fara ganin ya sunsuno wannan abin ya fara fahimta, sai su sauri sai su ɗauke shi, sai kuma su kawo wani. To in sun kawo wani, shi ma sai abin da wancan yi, shi ma wancan in ya zo ya yi mu'amala da malam sai ya zama haka nan. To in sun rasa yadda za su, wanda suka kawo sai ya zama ya ɗauki tarbiyya, ya ɗauki wasu abubuwa daga su malam, sai ya zama hankalinsa da tunaninsa ya canza daga yadda yake da. To sun rasa yadda za su yi. Kuma duk wanda ya fahimci wannan daga cikin waɗannan mutanen, to shi ma in ya je me zai ƙarasar. Shi ma zai ƙarasar da wasu. Kaga ashe tsare malam ya zama me? Ya zama alkhairi ne ga wannan al'umma ɗin. Su abin da suke so su cutar da ita harka ɗin, ko su cutar da addini. To kuma sai ya zama yanzu ya samu ci gaba. To haka dama jaraba take a tafarkin Allah maɗaukakin sarki, kowannen mu ya sani, musamman ma ƴan uwa. Inda aka ce za a yi addini, to dole dama sai an samu wannan jarabawa ne. Kuma wannan jaraba ga bayin Allah ɗaukaka ne duniya da lahira. Ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Kuma in ka duba annaba haka za ka gani, babu wani annabi wanda ya zai share da daɗi. Haka hanya take. Haka hanya take. To kuma shi malam idan kuka duba, ainihin wato shiri ne na cewa bari a azabtar da shi, bari a kashe shi ma a raba shi da duniya. Idan ka kalli tun ranar da suka kai wannan hari na ainihin 12 ga watan Disamba 2015, za ka ga yunƙurin su ba yunƙurin barin malam ba ne. Ba kuwa zuwa malam ba, ita harkar ma baki ɗaya ba da nufin a barta ba ne, nufin a share ta baki ɗaya a doron ƙasa ta zama labari. To abin da suke shiryawa daban, abin da Allah ta'ala ke shiryawa daban. Sun yi shirin su, yanzu shirin su ya ƙare. Duk wata hanya ta ganin bayan malam sun bi. Allah bai yarda da wannan ba. To da a ce suna hankalta, suna da hankalin sanin addini da kuma sanin addini, to da ba su yi wannan ba. Amma tun da ba su da shi, kuma ba su karanta abin da ya faru a baya, na fir'aunonin baya, na ainihin wato miyagun shugabanni na baya, to ba za su yi imani ba. To su ma wa'annan haka. Abin da kai wannan abin da suka yi wa malam sun tabbata ba al'amarin mutum ba ne. Duk wanda ya ji ya tabbata ba al'amarin Allah ba ne, al'amarin ya tabbata ba al'amarin mutum ba ne, al'amarin Allah ne. Kowa ya tabbata ba wani saddabar ba ne, ba wayo ba ne, ba kowa ba ne, ya tabbata al'amarin Allah ne. Amma ba yadda za su yi yadda. To da haka al'amarin yake, dole a fafata tsakanin gaskiya da ƙarya. Dalili na uku wanda ya fito mu shine a sake ainihin wato jaddada ma ita al'umma cewa wannan zamani ne na karawa tsakanin gaskiya da ƙarya, zalunci da adalci. Saboda haka yana da kyau al'umma su fahimci ko kuma su ji abin da muke cewa, kuma su same mu inda muke su ji abin da muke cewa, maimakon wasu su fassara mu a wurinsu wanda su ba samu ba. Ya kamata ka zo ka ji da kanka. Wannan zalunci in muka koma baya kaɗan, za mu ga zamanin Shehu Usmanu, Allah ƙara masa rahama, da almajiransa. Ita wannan al'umma ta yi kama da wannan al'umma ɗin, inda mutane za su ga mace tana tafiya da ciki, a yi gardama, wannan matar menene take ɗauke da shi? Yaro, namiji ne ko mace ce? A yi ta buga gardama, sai su je su samu wannan mata ɗin su kashe ta, su farke cikin, su fiddo abin da ke ciki, su nuna don su raba gardama. Da malamai da shugabanni da sauran mutane ba mai cewa komai, kamar an kashe 'yar tinkiya. Yanzu me ke faruwa a wannan ƙasar? A kashe mutane, a kashe mata, a kashe jarirai, a kore mutane, a sai da mutane, amma wai mutanen nan an yi shiru, wai cewa gyara ake. To ina gyara? Ana kashe mutane kana maganan gyara? Ana ƙona dukiya kana maganan gyara? Ai ma mata tsirara kana maganan gyara? Wani gyara ake yi? Kuma in gyara ake, shekara nawa ya kamata gyaran ya ɗauka? A gama wurin, a gama wannan gyara, a wuce wurin. Har yanzu ƙaruwa abin yake.
Har yanzu ƙaruwa abin yake. So daga al'umma ta sani ba ta da gwamnati, ba ta da mahukunta wanda za su kare muradunta da dukiyoyinta da rayukanta da iliminta da lafiyarta da sauransu, ba su da shi. To daga idan al'umma ta gane, za ta fahimta, to za ta ga cewa ya kamata ta fito ta mara ma addini baya, wanda yake shine mafitarta. Kuma zamanin Shehu Usmanu waɗannan mutanen ba su fita daga zaluncin su ba Jangwarzo ba, da na fata da Yunfa ba su fita wannan zaluncin ba sai da suka koma bayan Shehu Usmanu. So daga ita ma wannan al'umma muna jaddada mata ba za ta samu mafita ba sai ta koma ma addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kuma wannan addinin ba ɓoye yake ba, yana nan rubuce. Yana nan rubuce, ba baƙon abu ba ne aka ce a koma ma addini ka sani. Don daga illa iyaka jarrabawa ce Allah ta'ala zai jarrabi mutane ya gano su wane ne ainihin wato masu haƙiƙanin imani da tsayuwa da yadda da kuma sadaukarwa domin kare addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ta'ala sai ya wannan a kowane zamani. To kuma gashi zamanin ya zo, ga shugaba ya samu, ga kira ya samu, ga mabiya sun samu. Abinda muke kira shine al'ummar musulmi su faɗaka, su zo a yi da su. Dabara ko dabara ko wani kira ko wani abu ko wani fata ba zai fidda mu ba. Fata ba zai fidda mu ba. Dogaro da waɗan ba zai fidda mu ba. Babu wata dabara wallahi sai addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wannan addinin in ka shafa cikin al'umma sai ka gani to wane ne jagoran wannan addini? Wa ke kira zuwa ga addini hanya sai ya wane ne? In kana da shi sai ka bi shi kaga idan zai kai ka. To muna fatan al'ummar musulmi wannan abin da muka fito to ya zama duk sanda muka fito ne ya zama ga saƙonmu shine wannan hukuma da take tsare da malam bisa zalunci, ga rashin lafiya, ga shekaru, ga kuma dokar ƙasa bai saba doka ko ɗaya ba, sannan kuma kotun ƙasa ko babbar kotu ta tarayya ta ce a sake shi, kuma bayan an sake shi a biya shi diyyar tsare shi ba bisa ƙa'ida ba na shekara ɗaya. Yanzu an kai shekara 5, an ma wuce shekara 5, diyyar za ta koma nawa? Za ta ƙaru. Sannan kuma yanzu ku masu laifi ne saboda kun saba ma dokar ƙasa. Inda wata ƙasa ce shugaban ƙasa ya ya ƙememe a kan bisa doka ya karya dokar, da shi shugaban ƙasar za a hukunta. Amma nan ƙasa sai ya zama duk an haɗu, wai ba shi kenan ba wani abin da za a yi ba. Hukuncinsa shine a hukunta shi, ya saba doka, kamar yadda yake tuhumar wannan, shi kuma wannan bai saba wata doka ba. Amma kaga da su lauyoyin da su mahukuntan da sauransu ba wani abin da ake. Saboda ke kira mu shine su wannan alƙalai da su wannan lauyoyi su koma su ce ba su yarda ba za su ƙara aiki ba sai gwamnati ta bi wannan dokar da sai gwamnati ta bi wannan doka, domin dokar kotu ce, kuma kotu tana sama da gwamnati, tana sama da komai. A dokar ƙasa na dokar ƙasa tana sama da kowa. To da ƙin bin dokar laifi ne ga ita hukuma. Sannan kuma shi ministan shari'a shi ma laifi ne yayi, ya ga cewa ga shugaban ƙasa ya ƙi bin shari'a, shi ma ya kira a hukunta shi a matsayinsa na shugaban shari'a. To daga dai abubuwan dai shi kenan dai an haɗu cewa zalunci ne yanzu zamanin zalunci ne, amma insha Allah zamanin adalci na nan tafe ƙarƙashin wannan jagoran duniya ba hujjar Allah a doron ƙasa, insha Allah zai zo. Allah ta'ala shi ya san ranar da zai zo. Amma alamomin da ke nuna cewa a lokacin bayyanarsa ya kusa, idan ka duba ainihin littafin Bisharar Shehu Usmanu, to za ka ga cewa alamomin da ke nuna bayyanarsa sun kusa suna ta faruwa. Daga cikin irin wannan gobarorin da ake yi, gobara wannan mara dalili wanda zai nuna aya da wasu abubuwa a ciki, to yana daga ciki. Wannan zalunci ya kai ƙololuwa, in an zalunce ka ba inda za ka, ba inda za ka, shi ma alama ne. Wannan abin da muke gani a wa'annan musamman ma jiya da Zamfara da sauransu alamomi ne. Wa'annan da aka zalunta ina za su? Ba inda za su. Ba mai kare su, ba mai ceto su, ba wanda zai ce kaza, babu, babu. To da shi wannan sahibul aswad zaman hujjar Allah ta'ala to zai zo ya bayyana, kuma za a samu adalci, kuma addini zai koma fa sabo gau yadda yake zamanin manzon rahama sallallahu, zai koma yadda ya zo asali, zai koma asali gidan manzon Allah haka zai koma. Sannan kuma za a samu adalci da daidaito, wanda aka zalunta a wannan lokacin kuma zukatansu su fari. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gaggauta bayyanarsa. Shi kuma wannan bawan Allah wanda Allah ta'ala ya tayar yake kira. To Kuma shi ma wannan wanda muke ainihin wato taya shi murna da wayannan shekaru 70 masu albarka, muna masa fata da addu'a Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya kuma ya fito shi daga hannun wayannan azzalumai. Kuma zaman da ya na shekara 5 da wani abu har ya zuwa lokacin da Allah ta'ala zai kaddara fitowarsa, muna fatan ya zama girmama lada ne da karama da ɗaukaka duniya da lahira. Su kuma wanda suka yi wannan, to Allah ta'ala ka saba mujrimai azzalumai hukunci da kuma sakamako gwargwadon abin da suka yi. Kai mana da kuma za ka yi mana yanzu, kuma na gaba ma ba su tsira ba. To daga kafin mu rufe, muna ƙara jajanta wa al'ummar musulmi dangane da wannan gobara ta faru a babbar kasuwa ta Katsina. Muna jajanta ma al'ummar musulmi baki ɗaya, domin wannan rashi ne ba na 'yan kasuwa kawai ba, baki ɗaya al'umma ta rasa, baki ɗaya an yi asara. Muna fatan Allah ta'ala shi mai da mafi alkhairi. Kuma yanzu ake ce mun Magama ma an yi irin wannan gobara ɗin. To kun gani, dama wancan an yi a Sokoto, an yi a Gusau, an yi a nan gari. To yanzu da tsakanin wannan da wannan kaga yau sati ɗaya in ji biya ma an yi. To muna roƙonka ya Allah, Allah ta'ala kai ka bayar kuma kai ka karɓa, kuma kana da iko ka mai da abin da ya fi wannan. Muna roƙonka ka mai da mana abin da ya wuce wannan. Jaraba ce ko Allah ta'ala mun karɓe ta da hannu biyu, kuma muna roƙonka Allah ta'ala idan laifuka mu ne, Allah ta'ala ka gafarta mana. Idan wasu abubuwa muke, Allah ta'ala ka gafarta mana. In kuma jaraba ce, to Allah ta'ala muna roƙonka ka ba mu abin da ya fi wannan wanda muka rasa. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah ta'ala ka agaza mana, Allah ta'ala muna roƙonka alkhairan wannan rana din, alkhairan wannan rana din Allah ta'ala ka ba mu.
Amma dai kamata ka taho da riga dan yanzu ban da haɗi na da juma'a nan za a kawo.
Ibadodin da aka yi Allah ta'ala ka karɓa. Allah ta'ala ka sa addu'o'in da aka yi albarkacin wannan rana, Allah ta'ala ka karɓi dukkanin addu'o'in mu ka biya mana buƙata.
Na gobara.
To insha Allah.